To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu a yau safiyar Alhamis, kuna jin inda shirye-shiryen namu suke kasancewa, kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa da yanda abubuwan suke zuwa. To barkamu da dawowa, Umar.
Barka dai, Fatima.
To kamar yadda masu kallo dai suke gani, babban bakonmu ya riga da ya iso, wanda kuma za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu.
Sosai. To masu kallon mu a cikin wannan shiri dai na Afirka Gari ya Waye, wannan tattaunawa take zuwa muku. Kuma a yau za mu duba maudu'in da ya shafi wato hada-hadar ko cinikayyar man fetur da matsaloli da aka yi ta samu ko da ake ci gaba da samu a cikin ƙasar. To don warware wannan matsala, ko in ce warware zare da abawa, mun gayyato wato shugaban shiyar arewa maso yamma na ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya, wato IPMAN, Alhaji Bashir Salisu Tahir. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin
Yawa, barkan ku dai.
Barka da zuwa.
Yawa, alhamdulillah.
To madalla.
Yawa, sannun ku.
To ranka daɗe, ka zo kusan a daidai lokacin da 'yan al'ummar Najeriya ke ta ƙorafi a game da wannan matsala da aka samu ta gurɓataccen man fetur, wanda ya haddasa matsaloli da yawa a cikin ƙasa, gami da wato wahalar mai da ƙarancinta da dogayen layuka da sauransu. Me tukun farko masu kallonmu za su so su san me ya faru ne kafin mu je kuma ga matakan da ake ɗauka.
To, ine wa mutanen ƙasa Najeriya barka da asuba, kuma ina jajanta musu wannan yanayi da aka tsinci kai a ciki na wannan wahalar mai da ya faru. So abin da yake faruwa, kasan shi mai abu ne da ake amfani da shi kullum.
Haka ne.
Kuma duk inda ka samu matsalar yau ɗaya bai zo ba, biyu bai zo, sai ya nuna. So abin da yake faruwa, yawanci shi man nan, yawanci refineries ɗinmu da yake ba sa aiki yanzu.
Matatun
Matatun mai da ake kawowa. To akwai mutanen da suke shigo da man nan. So da aka kawo shi wannan mai ya zo inda muke ɗauko kaya a Lagos. So bacin mun ɗauko kaya an taho da shi, wanda suke Kano, wani suna ƙasar wajen Anambra, duk dai Najeriya, mutane da yawa sun siyi man an tafi da shi. To sai aka gano matsala, idan mutum ya sha man sai ka ga motarsa ta tsaya. So aka rasa me ke gudana. To Allah da ikonsa, su kuma ma'aikatan man fetur ɗin, wato NNPC, gaskiya sun yi ƙoƙari, don a lokacin da muka kai wannan kuka a guje suka tafi nan da nan suka dakatar, suka ce har na gidan mai wanda yake ƙasa a daina sai da shi. Kuma suka tafi Lagos, aka zauna aka gano ma wai me ya faru ma tukunna har man ya fito aka samu wannan matsala. To gaskiya a take suka yi kwamiti, mu ma namu na IPMAN aka yi kwamiti akan shugabancin shi shugabanmu na ƙasa, Elder Chinedu Okoronkwo. Gwamnati ta sa shi a kwamitin, suke yi ya za a samu maslahar yadda za a janye shi wannan man ma daga cikin gidajen mai, kuma ya za a yi shi wannan mai a samo mai kyan da zai zo ya toshe wannan ƙofar da aka samu na wannan giɓin man, saboda matsalar ta zama biyu: nan ga mara kyau a ƙasa, nan kuma mutane ana so a kawo mai kyau don su sha. Idan kuma haka tsaya haka, komai zai tsaya. To nan da nan dai suka juya suka samu wata debar, aka ce ai ta zo ana ebo kaya. To kuma zuƙe mai ma daga ƙasa gidan mai dole akwai matakai da ake ɗauka. Ba zai zo kawai ka zo ka kunna inji ka ce za ka ja ba. Wani sai ka nemo mutane jami'an kashe wuta, wani sai ka nemo mutanen da za su tsaya ana kula, wani kuma sai da yamma saboda rana, kar ka je kana ja wuta ta tashi. Saboda haka abunan suka zo suka caɓe. So amma alhamdulillah, gaskiya tun daga jiya zuwa shekaran jiya na ga ƙoƙarin da aka samu na sauƙin abin, tunda motoci suna ta tahowa suna kawo man inda ya kamata, saboda yawanci ba ma tafiyar dare, in yamma te ana dakatawa a jirawo sai gari ya waye, direba ya ci gaba da tahowa da kaya.
To amma matun shi wannan gurɓacewan mai, kamar sinadarin da ake magana ko methanol ko
Methanol.
Methanol, eh.
Ita ku ne daga wajen ku ne aka samu wannan matsala, ko dillalan man fetur, ko daga wani kamfanin ne na ƙasashen waje?
Eh, wani kamfani ne da yake kawo kayan. To saboda haka a daga su aka samu matsala. Mu dillalan man fetur, ka san mu kamar yan ɗaukan amarya ne.
To.
Duk da aka ce mu ɗauko za mu je mu kai, in an ce mu ajiye za mu ajiye.
Haka.
To duk wanda ya kamu dai za mu je mu siya. In mun siya za mu zo mu sauke gida mai mu sayo da mutanen ƙasa. Shine abin da yake faruwa. Shi abin da yake faruwa. Amma kuma ko minista jiya meeting din da aka yi na ƙarshe da aka gama, dan jiya har wajen ƙarfe 1 ana tunanin to me za a fito da wannan, ana cewa a yi kwamiti. Kuma shugaban kasa shi ma na ji ya sa kwamiti, lalle a fito da dalilin da ya sa mutane suka samu wannan matsaloli. Saboda yanzu ga mutum ya zo, maybe kudinsa kenan, ya zuba mai, to ga injin ma kuma ya tafi.
Ya buga.
To ina zai kama?
Wai, an samu matsala.
To saboda haka shine dai gaskiya aka ce to a binkito, a yi kwamiti, wanda ma ya kawo man a san ma waye kuma me, kuma a yi hukunci mai ƙarfi.
To amma na ji wasu na korafin cewa tun a baya ma ba a taba mai da hankali akan ma yawaitar ko ƙarancin wannan sinadarin ba sai yanzu. Kamar dama can gwamnatin ba ta sanya ido a kai sai da aka samu matsala.
Eh, ka san abin da yake faruwa, su yawanci mutane da yake wani ba a layin yake ba kuma bai san me yake faruwa ba. Tsakani da Allah, a wannan layin kafin ma gaskiya a samu irin wannan matsalar, gaskiya an mu ba ma mu taɓa fuskantar irin wannan yanayi haka ma. So kuma abu ne na tsakanin su wanda suke tace mai, su suka san me ya kamata a yi. Kuma akwai hukuma da take duba irin wannan abin. To saboda haka nake gani dai akwai wani abu dai da ya faru a tsakani gaskiya. Shine tunda za a ga akwai su LAF da komai, akwai hukumar DPR, su wa duk su suke kula da irin wayannan abu na so. Amma ba mu san me ya faru shi wannan man har ya shigo cikin gari ba a makale shi daga can bakin wannan ba. Shine abin da yake gudana.
Haka ne. To kamar yanzu wahalar da man yake, musamman a nan babban birnin tarayya Abuja, za ka ga yana wahala, yayin da wasu kuma suke ganin kamar akwai man ne, ɓoye shi aka yi kawai, kamar ana so a musguna ne ko a gallazawa talakawa kawai don su sha wahala. Shin wahalar da yake yi da kuma layi da zaka ga ana ta wahala kafin a samu a sha yana da nasaba da wa'innan 'yan matsalolin da aka samu, ko a'a akwai ɗin dama, ɓoye shin kawai aka yi?
Eh, to kin san ba za ka hana mutane magana ba, kuma duk abin da suke so su faɗa saboda rashin sani. Shi dai na ɗaya, duk wanda yake harkar mai ya san mai ba a ɓoye shi saboda iska ne. Kuma in ka sai galan ɗaya na mai yanzu ka ajiye shi, kullum za ka ga yana raguwa saboda tashi yake. So magana ɓoye mai yanzu babu shi. Duk ɗan kasuwa burinsa ya kawo mai ya siyar ya koma, turnover ake nema. Kuma abin da yasa zaki ga Abuja ana ɗan taɓa abin, zaki ga kowa ya damu a yi ta layi. Waɗansu ma dama akwai wani tsoro da ya shigo musu na magana za a yi ƙarin kuɗin mai. To na biyu akwai magana, a'a, ai mun ji an ce mai ba shi da kyau, tunda nan ana so gwanda mu tafi wannan gidan man mu sha mai. Na uku kuma mutane suna ɗauka har gobe idan wahalar mai ta zo, a'a, ai dillalan mai lokacin su ne na samun kuɗi ya zo. Ba haka ba ne. Shi abin da sake ga mai a Abuja yawanci layin ya ɗan fi ƙarfi, wato gari ne na baki. Yau mutumin Bauchi, mutumin Kano, mutumin Taraba, mutumin Lagos, duk wanda ya zo a garin Abuja zai nemi man da zai fita ya koma garinsa, banda kuma mutanen garin da suke ciki. To saboda haka zaka ga wannan ɗan layi yana faruwa. Kuma ko a sauran jihohi akwai ɗan layi mota huɗu, biyar, amma mu wannan mun san ba matsala ba ne. Kwanaki ɗan abu tsekon da aka samu ana ta tunanin wannan ƙari, to kusan kowa ya tsaya da ya ga ina aka sa gaba. To Allah da ikonsa shi shugaban ƙasa aka ce a dakata a kai abin da zuwa wajejen Disamba a ga me za a ɗau mataki a kai, saboda inda suke siyo man da irin ciko da ake yi ake siyo da mutanen ƙasa. Na'am.
To na ji an ce kuna aikin tantance wannan hasara da aka yi, tunda kun zuba kuɗaɗe ne, maƙudan kuɗi aka sayi man, kuma aka ce ku dakatar da saidawa, ko da yake kun ma fara ɗaukan matakin dakatarwa saboda ƙorafin Ko gano cewa man na lalata motocin al'umma. So ina aka kwana akan ita wannan hasara da yadda za a maida muku ita?
To, ka san abu in ya zo da yawa a lokaci ɗaya ba a yankewa. Amma na tabbatar shi wannan kwamiti da aka yi, especially mu a ɓangaren dillalan mai, da yake an ɗaushi national president ɗin namu, Elder Chinedu Okoronkwo, suna kwamiti, kuma duk report ɗin da za mu samu daga unit ciyamominmu zuwa zone na ƙasa, to za mu yi passing report ɗin zuwa national body ɗinmu, su kuma za su yi liaison da ma'aikatan NNPC, to za su ga me za a yi next. To amma yanzu solution ake nema kafin ma a faɗi wannan.
Mafita kenan.
So dan an tsaya yin wannan, sai kaga kuma man ma wahalarsa sai ta fita baya.
To.
So dole dai a samu man ya shigo. Idan ya shigo, mutane su samu su sha. Kuma alhamdulillah, in ka duba kamar layin kwana 3, 4, yanzu ka fita layin da sauƙi.
Eh, da sauƙi.
Eh, da sauƙi kan bayan saboda man da ake ta wannan. Kuma shi ma MD din NNPC din gaskiya ya yi ƙoƙari, saboda an ba wa ita Abuja priority a samu dama irin manya wadata a garin, tun da gari ne na kowa. Sannan sauran jihohin su ma ana turawa, kuma suna ma da sauran 'yan mai da suke ajiyewa.
Kuma kamar nan din sun fi wahalan ma akan other states.
Eh, ko ina in wahalar mai ta zo ai ba ta bambancewa. Eh, za ga suna da ɗan irin man su ma da suke irin reserve, an ce da a fitar a samu dai manya wadata. Shi kuma wannan asara da matsalar mara kyau duk za su gyara, su ga ina ne matsalar take da wanda ya siyo, mu ma dilolinmu, da inda za a ebe daga gidan man, sannan a mai da shi Legas din, a je a mayarwa da wanda suka zo suka siya.
Ba dama a zubda shi kenan?
Ba ba to ka san kai yanzu ka sa kuɗi ka siya, an kawo abu, in dai ba an ce ka zubar ba, ai ba ka zubar ba.
Ba haka ne.
To shine abin da yake gudana.
To amma yanzu kuna ba wa al'ummar Najeriya tabbacin cewa duk gidan man da aka gan shi buɗe ana sai da mai, kawai a shiga a sha mai kyau?
Ai ko ina aka ga mai, aje a sha, ba matsala. Duk inda ka gana sai da mai, man sun samu mai kyan. Eh, kuma ƙoƙarin da aka yi, motocin ma na hanya an ce su koma. Wanda suka ɗauko wannan ɗin ma bai ƙarasa shigowa ba, da aka gane aka ce kowa ya koma a sauke ma.
To.
Eh, to alhamdulillah, gaskiya dai muna ta ganin ci gaba.
Wannan fargaban babu ita.
A babu, babu gaskiya. Eh, gaskiya ne.
To mu koma ɓangaren harhaɗe. A kwanakin baya akwai wata doka da aka yi ta man fetur. Ko FBI ne sunanta ne? Wanda PIB, yawa, dokar PIB wanda ta haɗe hukumomi da yawa waje guda.
PIB.
To wannan haɗewar da aka yi, akwai wata natija ne da ake ganin cewa za ta haifarwa? Dan an ce wannan kuduri ya shafi shekaru da yawa, kusan 30 da wani abu ana ta bi, ba a samu an aiwatar da shi ba sai a wannan karo. Amma daga aiwatarwa kuma sai aka fara samun matsala. To na ji waɗansu suna ta korafin cewa a mai da yadda hukumomin suke masu a baya, hukumar DPR ta wane ne ta abin nan, duk su koma kowa ya yi maimakon a haɗe su a waje ɗaya. Wani irin alfanu ne kuma me za ka ce akan korafin da mutane ke?
To ka san shi PIB an daɗe ana ta so a yi. To kuma yawanci gwamnoni da waye suna ta kukan irin kuɗi da ake cirewa, ake cewa kuɗi na kamar su subsidy, kuɗi da ake cirewa ake yin ciko na mai an kawo, akan suna gani wa'annan irin kuɗaɗen da ake su gwanda a ba su je su ringa wa mutane talakawa rijiyoyi, hanya da wani abu. So da a cikin bill ɗin yake, dan a lokacin mu ma an gayyaci kamar shi shugabanmu, shi Elder Chinedu Okoronkwo, ya je majalisa, ya je Senate, sun zauna da a cikin wannan zaman da aka yi na me shawarwari. Kuma da aka gama aka wa shi shugaban kasa wannan report ɗin na PIB. So abin da yake faruwa, mu 'yan kasuwa, na gaya ma kamar 'yan ɗauko amarya ne. In aka ce mu ɗauka mu zami, mu dai margin ɗinmu da gwamnati ta sa mana shi muke bi. So da in ka duba, babu kasuwancin da yake kusa da gwamnati irin na mai. Ko man kaka gidan man ka baka da iko da shi. Za ka ga yau wakilin DPR zai zo ya tabbatar man nan an sauke. Yau masu weight and measure za zo su ga shin wannan man da ake so mutane galan ɗaya ɗinan yana yin ₦1,000 daidai ne.
To.
Sannan ka gama, sannan akwai kuma task force na jami'an tsaro, su kuma za zo su ga shin man ina ake sai da shi, ina ake wannan. Dan bana manta ko zuwa da muka wajen shi shugaban kasa, ya ba mu mandate na akan a ringa duba man ma yawanci zaka ga ana fitar da shi. Shin su waye ko inda suke zuwa su siya su fitar? Wayansu ana ɗauka ma ana zuwa ana so da mutane irin ɓata garin nan. So wuya abin yake, kuma aka yi kwamiti, aka yi komai da mu da mutanen gwamnati, aka sa ido, kuma alhamdulillah wallahi mun ga amfanin abin sosai. Na'am, sosai kuwa. To wannan haɗe, bacin an yi passing wannan bill ɗin, sai aka haɗe DPR da Petroleum Equalization da PPRA masu ƙayyade farashin mai, da kuma su DPR masu duba mai, da kuma su Petroleum Equalization masu biyan kuɗin dako na kaya in an siyo daga kudu zuwa arewa. To da aka yi wannan lokacin ya ma ɗan kawo tseko kaɗan. Za ka ga lokacin mutane za su ta ganin dai ana ɗan layi ana wannan. To saboda a lokacin da suke haɗuwa aka yi harmonizing ɗinsu gaba ɗaya, so dole kai da ka zo za ka san me aka ban ma, shi kuma mai tafiya zai ga me ya haɗa ya baka. To dan wannan ya kawo dan matsaloli, dan layuka kaɗan da maganar rashin biya na mutane da ba a dole sai ka san me a ƙasa. To shi ya kawo wannan matsalolin akai. Amma mu gaskiya ba mu da cewa wai gwamnati abin da ta yanke a mu ba mu yadda ba, tunda su executives da su legislatives da su kuma gwamnonin da suke wannan, su suka ba da shawarar irin wayannan kuɗaɗen da ake fitarwa. Sai ga an yi ciko kuɗi da yawa, sai ce to maimakon a dinga wannan cikon, su a ban musu kuɗin su wa talakawa aiki. To yana daga cikin issue ɗin da ya kawo nan ƙarin kuɗin mai, ake ta tsoro a farashin mai zai tafi kaza, zai yi kaza. To duk irin wannan abin shi ya kawo matsaloli.
To akwai abu da muka tsallake ɗazo a baya, bari in ɗan sake da kai. Su waɗannan 'yan bumburutu da ake ganin su da galan-galan, su ma akwai zarge-zarge da mutane ke yi koyaushe aka gansu sai a ce ai man ake saida musu cikin dare, ba a san a abin nan saboda watakila ya fi tsada fiye da litar da za ka saida wa mai mota idan ya shigo gidan mai. Ta ina ake samun, wace irin hanya ne waɗannan 'yan bumburutu suke bi? Da gaske kun yadda cewa waɗansu masu gidan man ke saba ka'idojin saida waɗannan yara cikin dare, ko kuwa dai akwai wani ɓadda sawu ne da suke yi don samun wannan?
To ka san shi mai zargi duk lokacin da ya gaya ma magana ba ka yanke hukunci baka ba shi amsa ba, Kuma ba za ka ce duk daidai ake ba a ciki, ba za ka rasa ɓata gari ba.
To, haka ne. Na'am, na'am.
Amma duk mai gidan mai wai ya zo yana siyo da ɗan bumburutu mai a jarka don ya samu wani abu, gaskiya wannan ba wani kuɗi ne da ake tunani ba. Yanzu in ka duba kamar shekara 4 zuwa 5 ko 7 ma, yaushe rabon da ka ga Disamba ta zo lokacin da yawanci ma'aikata suke tafiya hutu ake wani ana wahalar mai? Saboda an fito da tsari mai kyau inda in wannan baya nan akwai mai. Ita NNPC ta kawo tsari wanda za ta ajiye man ma, tunda daga can inda ake kawo man yawanci a ƙasashen Turai sun tafi hutu su ma. To saboda haka sai su yi reserving, in irin wannan ya zo sai a fito da man, sai kaga mutane ma ba san me ke faruwa ba. Sannan abu na biyu, zaka ga wani zai zo ya sai mai a mashin, amma in ya tafi sai je sayarwa da dan bumburutu, amma an zo sai a ce mai gidan mai ne. Wani zai shiga da mota sai ga ta sha mai 7,000, 8,000, ba za ka hana shi ba. In ya fito zukiya zai je sai ya sayo da yan bumburutu sai ya dawo. Yawanci wanda yake harkar kasuwancin abin hawa sai ka ga ai da in je in ta zage in ta yawon neman fasinja, bara in zuba mai in shiga dan loko kawai in sayar da yan bumburutu in tafi.
Gara in yi wannan To wasu ma har ana cewa sukan yi ma ƙarin tankin ma da abin nan ta ƙasa yadda za su sha.
To shi yasa muka ba da doka, idan ana wahalan mai za ga wani gidan man sai ya ce ma kar ya wuce 5,000, kar ya wuce 10,000, 8,000, saboda yawanci wani sai ka zo ga tankin ya ci 30,000.
To kuma shi ba irin jib jib ɗin nan ba ne, a wata yan gwamnati aka fafe cikin ta ake wannan.
Ta ɗura mai.
To su ma'aikatan gidan man, irin seminar da ake musu, sun san irin wannan tsari.
Oh, wayar da kai Haka,
Ba a bari a siyar da mai fiye da wannan. Kai kuma manaja, duk ran da aka gazo aka samu wannan, to kai ne da matsala. An sanya aka ka bar pump attendant ya sai da mai na 10,000, kuma motar wata ba tafi dubu bakwai ba.
To amma kamar wannan, idan ka duba za ka ga su kansu 'yan bumburutun a bakin gidan man suke tsayawa. Wanda kuma kamar mu da muke bin layi muna shan man, muna ganin su suna shiga. Kuma kai sai kai awa 2, 3 a tsaye a gurin su, kuma da sun shiga za ka ga sun fito da galan ɗinsu an cika musu sun wuce. Wannan ba wai ma a ɓoye ake yin shi ba, a zahiri ne, kuma da rana tsaka, ido na ganin ido. Mun gaggani, kuma ba wai ko ana hanawa ba, sai kaga kai da ka bi layi ma ka daɗe, amma su suna shiga sai kaga sun karɓa, kuma suna karɓa da sun fito a bakin gidan man za su tsaya suna siyar mai 'yan gaggawa wanda ba za su iya bin layi ba.
Za su ninka kuɗin.
To kin san na ɗaya ma sa mai a jarka doka ne, ba a bari a saka. Amma akwai waɗansu, misali kamar kina da janareto a gida, za ki ɗauko janareto ki zo gidan mai ki sha, kin ga da wuya. Akwai wanda yake noma, noman rani, sai ya zo ya siyan man nan a ɗan jarka yake zuwa ya zuba injinsa na noman rani. Sannan akwai wanda yake da injin niƙa a cikin unguwa, in ka ce sai ya taho gidan mai da injin niƙa ya sha ya je ya ba mutane. To shi sa kullum ake ta duba abubuwan Ake uzuri.
Ake uzuri.
Shi wayannan yan bumburutun akwai wanda yanzu in za ki wannan wani nazari ko a gari yanzu, yaushe rabon da ki shiga unguwa ki ga layin tebur na ɗan bumburutu? An daɗe.
Sai yanzu dai da mai ya fara wahala.
Gaskiya sai yanzu Amma da ko ina ya ma zama sana'a a titi, a ina.
Sosai ma.
Amma yanzu sama da shekara 8 ko baka zo ka ga bai mai a titi ka tsaya ka siya ba a yi.
Ba a yi.
Yanzu in mai ya kare ma, tunani kake in babu gidan mai to sai dai gobe.
Haka ne.
Amma da kana fitowa za ka sai mai a wajen yan bumburu.
To amma kamar yanzu misali zargin da mutane suke, an ji masu gidan man sun hana, amma kuma su masu sayarwan, masu bayarwan, kamar wai suna dan basu wani cin hanci wanda ba
To shi sa ai muke gaya manajojin gidan man mu ne musu seminar akan irin wannan, ku ringa dubawa, kada ku bari. Na ɗaya ma dai ba akwai doka ba a yi. To amma idan ka bari aka ga mutum yana na, to kai manaja laifinka ne, kuma da saninka ake.
Laifinka, Haka.
Kuma gaskiya duk wanda muka kama ana yi ma hukunci, za a dakatar da kai daga aikin ka kare kuma a sallame ka.
Tabbas.
Saboda idan kika duba yanzu, banda gwamnatin tarayya, wallahi ba wanda ya kai ma'aikatan mai ɗaukan ma'aikata a ƙasar nan. Saboda yanzu ki duba gidan mai kaɗai, duk lallacewa za ka kana da ma'aikata ya kai 10, banda masu ba da mai, masu shara da direbobi.
Sosai.
To inda za ka je ka lodo man ma, can ma akwai ma'aikatanka. Sannan in ka taho da man ka zo ka kashi a depot kan ya zo gidan manka, nan ma akwai ma'aikacinka.
Direban ma da ya kawo da yaran mota,
Akwai wanda ma ke zama, su muke kira DS a depot, wanda yake wakilinka ne na depot, shi ma zai ma aiki ya rubuta ya fitar da man ya kawo. To saboda haka kullum zaka ga a lallace muna ɗaukan ma'aikata daga not less than 10 zuwa 20, 30. Kamar yanzu irin manyan dilolinmu za ga su Shafa, su Rano, su Mai Kifi, su waye, su Tony Mark, su waye. In ka duba za ka ga irin ma'aikatan da suke ɗauka. To wata jihar ma sai ka haɗa wannan da su inda suke ɗaukan ma'aikata suke wata. To balantana ƙanana irin wanda yake da gidan mai ɗaya, biyu, uku, wani za ga yana da mota 300, wani 500, wani 200, wani 100, wani yana da gidan mai 50, wani 20, wani 10. To a wannan ɗan tsakanin za ga mutum ɗaya kawai yana ɗaukan wajen mutum 100 aiki.
Gaskiya.
To amma me yasa mutane ba su cika kallon irin wannan gudumawa da kuke in an tashi sai harshe kawai yana kan suka ga abin nan, wanda kuma a zahiri da ka faɗa baya ga gwamnati, gaskiya ana ganin ma'aikata a kowane gidan mai, kuma duk kankantan kawai in ka je zaka ga gidan mai.
Sosai.
Me yasa wato kamar aka ɗauki ɓangare ɗaya ne ko a lissafin da kuka yi?
To ka san su ita rayuwa, shi yasa ake cewa uzuri. Su mutane za ka yi ta musu kirki tara, amma ran da kai kuskuren ɗaya, to fatarar nan sun goge shi.
Subhanallah, shi kaɗai wannan ake kallo rashin kirki.
Kuma magana da yake faruwa da kai, za ka je local government ba police station, amma akwai gidan mai.
Haka ne, tabbas.
Yawwa.
Tabbas.
Duk inda ka shiga zaka same sai da mai. To kaga yawanci to mutane sai su ringa gani kamar shi mai gidan mai ya zo kawai abin da yake so shi yake yi. Mutan gari ma ɗauka suke ai kawai in an bashi mana sai inda ya yi.
Ba sa duba alfanun.
Yawwa, to shine irin wannan. To amma sai kai musu uzuri tunda ba sani ba. Wani sai kai ma bayani, wani kuma ko kai ma bai yadda, saboda ya sa a ransa kawai akwai wani abu. Akwai wata jiha aka taɓa yi, gwamnan garin ya kirawo membobinmu suka zauna, sai ga suka ce, to ranka dai kaji kaji fa inda man nan muke samo shi, in mun je can ma layi za mu bi, sai mu kwana 10 baka ɗauko ba. Saboda yanzu ka je Lagos ɗauko mai, wani zai zo ya ce sai ka biya mar kuɗi daga nan zuwa nan, in baka biya ba a fasa tayar mota.
Eh. Mm.
To.
In ka zo kai fakin nan a ce waje ne na jami'an tsaro ba a tsayawa, sai ka tafi wajen kilomita nawa sai an kira ka za ka taho.
Subhanallah. Subhanallah.
To duk irin wannan wahalin za ka je kana yi. Na uku za ka ga kan a loda ma man ma a inda kake ɗaukowa nan ma wayansu sun zo sun ce sai ka biya su haraji.
Mm.
To.
Subhanallah.
To duk mutane sai ga abu an kama da sauƙi, amma matsalolin suna nan da yawa kai kake ɗauka.
Mm. To, amma ana ganin cewa kamar wata ƙazamar riba ce kuke samu wacce duk shi yasa kuke yadda kuka ga dama.
Har da ƙazama.
To ai in ka duba mu, na gaya ma ba kasuwar da take kusa da gwamnati take irin ta mai. Kuma mu shi za kake gani idan yau an ce mai ka sai da shi 165, idan ka sa da 70 to za ga DPR ta zo, me yasa ka sayar?
Mm. Eh, sosai.
A kulle gidan mai.
Mm. Mm.
Amma yanzu mai sai da atamfa zai sai atamfa 1,000 sai da ita 2,000.
Sosai.
Mai ɗaki a hotel zai ce yau 20,000, gobe mai da shi 50,000, ba wanda zai man magana.
Mm. Yadda ya ga dama eh. Ta ta.
Amma mu muna sawa za ga an wannan shi za ga kuma mu yawanci ba wai dan ina cikin ƙungiyar mai ba.
Ah. Eh.
Yawancin ma'aikata za ka ga masu gidan mai wani ma za ga ya sa 163, wani 162, wani 164, wani 165.
Eh, haka ƙasa eh an samu ƙasa eh. Eh. Mm.
To za ka ga yana so shi dai ya samu kuɗi ya koma ya ɗauko yake so.
Mm.
Amma in kana sai ka mai da shi inda ake sayarwa 165.
Eh.
To amma za ka ga mutane na tausaya kawai sai su rage don kuɗin ya dawo su tafi su mai da shi.
Mm. To har ma na ji akwai wani mai sharhi kan wato harkokin tattalin arziki yana cewa ai hatta su 'yan bumburutun ma duk ku ne dai kuke ba su aikin, wato dai har ila yau da a ce matasan sun tafi ɓangarorin rashin tsaro suna ta ta'addanci gara gara
Gaskiya ne.
Su fara aikin bumburutu.
yawa eh sosai ko saboda a cikin aikin abin nan wannan ka yarda da wannan eh
Wato idan ka duba Umar, abin da yake faruwa kaman ka ga layin da ake yawan korafi ana dadewa akai ba a sha man ba.
eh in ka ga ba za ka iya bin layi ba ba zai
Wa'innan 'yan a'a 'yan bumburutun su suke jawo cunkoso a cikin gidan man.
to.
Domin idan ka shiga shan man za ka ga gaba ɗaya su ake ba wa hankali wurin a zuba musu. Wata jarka ce idan aka fito da ita kai kanka gaban ka sai ya faɗi da kake layi, sai ka ce a'a sai na yi zama.
Eh.
To haka za ka ga ana ta wucewa da irin wa'innan jarkokin.
Eh, to ka gamsu ayyuka aka ba su koko
To sai ya zama na cewa
A ai mu ba za mu ce abin da ya zama ba daidai ba mai da shi daidai.
matsala suke kawo?
Na
Oho to.
Gaskiya.
ɗaya mu dai ba a ce ma mu siyan musu ba.
Eh.
Eh.
Na biyu kuma ina ɗan jayayya a ɓangaren ki.
Eh.
Mai da ke ga in ana layi yake wahala da in ka zo wani na 3,000 zai sha 2,000, 5,000 ya tafi.
Eh.
Mm.
So amma akwai panic buying, shine mutum in ya gani zai ta tsorata, ai gwanda in cika tanki na.
Eh. Sai ya ce bari in cika tanki na haka.
Mm.
To kan a baka na 10,000, 7,000, dubu na sai ga ana delay.
Ana daɗewa.
Amma in mutum zai zo sha 2,000, 3,000 ya fita
Ya tafi.
Mm.
shine shi za ki ga wani mai gidan man za ki ga in ya samu man ya ga kamar yana da gidan mai uku,
Eh.
Mm.
sai ya ce zan sauke ɗaya a Kubwa, zan kai ɗaya cikin Wuse 2, zan kai ɗaya a Sokoro.
Mm. Eh.
Saboda wai ko ina su ɗan samu. Sai ga wani ya ce ai ba wai an ce mi haka ba, a'a sai ce kada wanda ya wuce 7,000 7,000 ko biyar biyar, so na layi don su samu.
Eh. Haka ne gaskiya.
To shine abin da yake faruwa ke ganin haka.
Mm.
Amma na gaya muke ba wai na ce ba a yi ba, amma a cikin 100 ba za ka rasa wani suna irin wannan ba.
Eh. To ai mu ganau ne mun gani.
Kuma mu ma duk wanda muka ga wannan to in Allah da zai shiga wannan discipline committee da muke da shi.
Eh.
Ka san kamar yadda ka faɗa suna fakewa da cewa za a zuba a janareta ne ko kuma wani
Mm.
Yawwa, yawwa,
inji da wanda ya
Mm.
yes, shine.
danganci hakan. To amma kai kanka da ka kalla ka san wanda zai zuba a janaretan ma daban yake in ka kalla.
Yawwa, to yanzu ki duba kamar da ai federal government ta ba da doka duk wani gari da yake da kusa da boda yake kilomita 20 zuwa garin a daina sai da mai.
Mm. Eh, in daina eh haka ne.
Duk aka rufe gidajen mai, duk inda ya gidan man ya kai kilomita 20 aka rufe.
Mm. Mm, haka aka yi.
So amma daga baya Da aka duba shi shugaban kasa, akwai magana na noma, na irin ban ruwa da ake yi, da kuma irin inji na mutane da suke a cikin ƙauyuka na niƙa.
Haka ne sosai.
In ka zo kai wannan, shi ma akwai nasa matsala.
Haka ne.
Sai ki ga mutum sai ya yi tafiya kilomita 30 zai siyo mai ya kawo. To su kuma mutanen garin su kuma dole fa wannan abin da ake ma ₦5 sai ya koma ₦7 saboda ya karu.
Eh, ya ninka, Eh, sosai kuwa.
To gwamnati da suka zauna suka ga lalle, sai suka yadda wa'yansu gidajen man a buɗe su. A buɗe su su dinga sayo da mutanen garin. So za ki zo ki tarar local government, mutanen gaba ɗaya ba su da yadda su sha mai a mashin, a mota, ban ruwa, noma, injin niƙa, babu.
Na ga kamar musamman irin su Jibiya ɗin nan an yi ta samun wahalhalu sosai.
Ai ba Jibiya ba, garuruwa da yawa an yi, duk wanda yake kusa da boda, har na a kudancin ƙasar nan, duk su ma an yi, an zazzaba, ba wai duka aka ce ba.
Da suke kusa da kan iyaka,
Sai a ce kamar a wannan local government akwai gidan mai biyar, to a ɗau ɗaya siyar musu. To kuma wallahi wannan ya kawo sauƙi, saboda mu ma wani mutum gidan mai ne ɗaya da shi, wani na marayu ne, wani ma haya suka bayar, in an sauƙi ake ba su wani abu. Wayansu irin manyan dilolinmu ne suna da wannan, sai su ringa ba su ma ana siyarwa mutane. To kaga duk mutane ba sani ba. To in ka rufe nan, shi ma fa ya zama sai yadda Allah ya yawa ba sana'a wayannan ma'aikatan da suke mutum 10 sun daina cin abinci, kowa ya tsaya.
Haka ne, ƙwarai kuwa, ya faɗa matsala shi ma, Duk tsayawa za su yi.
To alhamdulillahi da aka yi kuma wannan, mun ga alfanun abin. Eh, gaskiya mun ga wannan sosai.
To tunda na san wannan mataki dama da gwamnati ta ɗauka bai rasa nasaba da tsaro da za a iya cewa ya addabi Najeriya. To mu kalli irin yadda wannan ƙungiya ta IPMAN take samun kanta, musamman kai da kake shugabancin wannan shiya ta arewa maso yamma. Wani irin ƙalubale ake fuskanta duk da hare-haren da ake kaiwa jihohi, amma motocinku na kutsawa suna sauke man kuma ana ganin sa?
Haka.
To na ɗaya, kaga kamar ni yanzu, kaga idan ka ɗau Suleja, ka ɗau Minna, ka ɗau Kaduna, ka ɗau Gusau, ka ɗauki Kano, su ne wayannan depots ɗin da suke a ƙasa na. So abin da muka yi a irin wannan lokaci, saboda yanayi na tsaro, kuma mu ma direbobinmu muna nema musu lafiyarsu.
Haka ne.
Kuma ka san mai shi ma wani hatsarinsa daban yake.
Gaskiya.
Yawan motar mai ta samu matsala ko aka harbe ta, to fa ba a nan za ta tsaya ba.
Lalle sai ta
Kama zai da wuta, sai ta shafa garin ko local government din gaba ɗaya. To muna bin tsari na tsaro, in mun ji information din da lokacin da za mu iya kai kaya, za mu iya kaiwa mu sauƙi. In mun ji garin ya wannan, to gaskiya muna dan withdrawing the services din mu, so kar mu samu matsala na irin wannan abu. To sai mu je sai a saukin, an samu dama a kai wa mutane man a wannan lokaci.
Sosai.
Wani cikon ma za ka ga kamar yaran masu da man su waye, su ma rayuwarsu a hatsari take. Za ga na ɗaya suna harka ta kuɗi, na biyu kuma mai ba san wanda ma suke siyarwa ba, na uku za ka ga su ma kowane abu zai iya faruwa da su. Wani jikon ma sai dai a ce kawai yau kar a sai da kayan, a haƙura, saboda yanayin wajen mun ga report ɗin da muke samu yayi nauyi, sai mu dakata. To yawanci haka muke yi a wannan ɓangaren gaskiya.
To yanzu mu koma mu kalli wato ɓangaren subsidy, ko in ce tallafin mai, wanda kusan duk tsoron da aka yi da ku dillalan da su al'ummar Najeriya har aka samu cimma wata matsaya, ba wai an ɗauke ta ba ne, amma gwamnatin tarayya ta ba da sanarwa cewa an dai dakatar zuwa wani lokaci. Shin me alfanun wannan? Ku a matsayinku na dillalan mai, ba za a iya tilasta wa gwamnati ko ta hanyar duk matakan da za a ɗauka a bar batun ma tallafin nan ba baki ɗaya, saboda yadda al'umma suka fusata kuma suke ganin cewa cire tallafin nan ba zai haifar da ɗa mai ido ba?
Eh to, Malam Umar, ka manta ina yawan gaya maka mu 'yan kasuwa ne, kuma ita gwamnati duk inda ta ba mu kaya muna da margin ɗinmu da ta sa mana, za mu ɗauko mu siya.
Ko yan ɗauka.
Ya ɗaukan amarya ne, ko nawa ta sa za mu zo mu sai da mai. To saboda haka sai dai watakila shawara in an samu a ciki, za mu ce to in an yi kaza ga yadda yake, amma mu ba za mu iya tilasta wa gwamnati ta kaza ba, kuma ba za mu iya tilasta wa gwamnati ta ɗau wani mataki na wannan ba, tunda mu akwai bulk purchase agreement da mu da NNPC, za su siya mana da kaya, za mu je mu sauke mu sayo da mutanen gari.
Ana ɗan bori ai a
A mu ba za mu yi wa gwamnati bori ba, tunda mu 'yan kasuwa ne. Mu da inda ta ba mu za mu kai inda ta ce. Laifin mu ɗaya ta kama ba mu kai ba, shine matsalar mu. Amma ba za mu iya cewa wannan ai mu ba mu da yawanci shi sa kaga ƙungiyar 'yan kwadago suka fitar da takarda za su yi zanga-zanga duk a ƙasa a on 27 ne nake ga January suka ce za su yi. To amma abin da ya tsaya su ma sun dakatar yanzu.
Sun tsaya,
Amma mu 'yan kasuwa ne, ba mu da shiga wannan layi.
To mu shiga shawarwarin tun da shi ne kuka fi aminta da shi.
Eh, to mu shawara dai da za mu yi na gwamnati yawanci, kuma ita gwamnatin tunda tana jin shawara in an bayar, yawanci kamar mutanen ƙasa in ma abin ya tashi, to a taimaka musu da wayansu abubuwan da za su ƙara musu samun wani abu, kamar wani inda take ba da sana'a, a ba manoma, a ba masu yin ƙananan sana'u, to a ƙara musu. Idan aka yi wannan zai rage kaifin matsalolin da ake ciki. To kuma kamar irin mutane da suke, za ka ga yanzu kamar akwai matasa da yawa, yawanci an gama karatu, aikin ya zama abin da ya zama.
Haka ne, gaskiya. Sosai.
To idan aka samu kamar inda ake ba wani matashi sana'a ɗaya ya iya, zai ɗau mutum 10, zai ɗau 20. To irin wayannan aka ƙara ƙarfinsu, to na tabbatar za ka ga koma me aka yi da sauƙi za a samu gaskiya. Eh, za a samu sauƙinsa sosai.
To ɓangaren matatun mai fa, duk da dai na ga kamar gwamnati ta ce ta da farko an fara aikin da dawo da matatun nan bakin aiki, sai kuma muka ga wata sanarwa da shugaban kasa ya fitar cewa a za a dakatar da maganar matatan mai har sai gwamnatin da magajinsa ya zo ya dora. Sannan a gefe guda ga kamfanin Dangote na matatar mai ɗin nan da ake ganin kamar an kammala. Ya ka kalli wannan abin nan din baki daidai akan abin da ya shafi su?
Eh, to na ɗaya matatunmu na mai yanzu ba sa aiki. Kuma abin da suke ake faɗa shine yawanci kamar production ɗin da suke yi na fitar da man ba capacity ɗin an ƙaru.
An karu, eh.
Kuma ga cost ɗin da ake yi. To shi sa ya fi sauƙi a kai ɗanyen man a karɓo farin man a zo a siyo da mutane. So na biyu, ita ma refinery ta Dangote, in Allah ya sa ya fara aiki, za ta kawo sauƙi na wannan man da ake shigowa da shi, tunda shi a ƙasar ake yinsa, zai zama da sauƙi. Kuma tunda in ka duba refinery dinsa, ai ba ma a nan ba, a Afirka tana daga cikin babbar refinery da za ta ke aiki, za in ta fara aiki za a samu wadatar mai a ƙasar nan.
To wataƙila idan wannan matata ta fara aiki, kana da wataƙila yaƙini cewa ƙarshen tallafin mai kawai ya zo har na har abada?
To Malam Umar, kana da sani wajen executive. Ni kuma Ba nan nake ba.
Ba nan kake ba. To Ƙorafin mutane nake gaya ma saboda
Ai sun fi mu kunnuwa. Ka za an ce mai shugabanci kunnensa da yawa.
Eh, haka ne.
To sun fi mu sanin duk abin da yake faruwa yake shigowa. Amma na tabbatar in Allah yadda aka yi wannan, ai yanzu ka duba rabon da mu shiga irin wahalar mai ma, ai mun manta.
Gaskiya.
Eh, gaskiya mun manta. Eh, dan zaka ga da kawai an tabbatar kawai Disamba ta zo sai an wahalar mai.
Sosai.
Kuma kan ka cire sai wata 3. Kullum ai ta kuka yau an yi, amma wallahi yanzu alhamdulillah ai an samu ci gaba.
Sosai.
To ko a nan aka tsaya, dan Najeriya yau zai tashi daga Gombe ya zo Jos baya fargaban man da zai sha.
Haka ne.
Daga Jos zai shigo garin Abuja ba fargaba.
Ba fargaba, haka ne.
Daga wani garin ka tashi ba ka fargaba. Kuma ga yanayin ƙasar yanzu na irin ma fargabar tafiya.
Sosai.
To kaga ko ina yanzu ka tabbatar kawai zaka sha mai. Da zaka ga a jarka ma fa ake sa a boot, sai mutum ya sai 50 ya daure ya tafi da ita. Duk inda ya tsaya tiltil ya ƙara mai a cikin mota.
Sai ka ƙara haka.
Yawa shine abin da yake wannan.
To madalla, ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske, amma kafin da lokaci yana ta hararan mu, wataƙila cikin mintuna 2 za mu ji shawarwarin da za ka ba wa su a wannan ita kamar mambobin ƙungiya ta IPMAN da kuma su gidajen mai da ke sassan Najeriya baki ɗaya a irin wannan mawuyacin lokaci, da kuma abin da za ka gaya wa su al'ummar Najeriya.
To, na ɗaya, kamar inda na fara hira da ku na ce muna jajanta wa mutane Ga wannan yanayi da muka tsinci kanmu. So abu na biyu, ina jawo hankalin mambobin mutum da ma muna da platform da muke amfani da shi na tura saƙonni.
Oh, to, eh. Eh, na'am.
Da Allah a yi haƙuri da wannan yanayi da muka tsinci kanmu. Kowa ya san yanayin da ake ciki. Na biyu, ga tsadar gas, ga irin yanayi na irin mamma kan ya zo wahalin da yake ciki, kuma wani ya siyo ma ya sauƙi.
Haka ne.
To saboda haka da Allah ina ja musu hankali a yi haƙuri, kuma wanda ya aka bashi kayan nan ya fara tahowa, da Allah a yi ƙoƙarin zuwa a sauke kuma a janye wancan, a zuwa siyo da mutane, kowa ya zama ba ma fatan wata wahalar mai ta faru.
Oh, na'am.
Kuma alhamdulillahi dama mun yi hakan, kamar yadda na gaya ma, shi shugabanmu ya ba da umarni duk depots ɗin da muke da su 21 a Najeriya, lalle kowa ya tabbatar ciyamomi sun fita suna aikin, duk mai matsala a rubuto report, wanda babu man da ya zo a je a sauke masa, ko ina a samu mai a ya wadata.
Haka ne. Na'am.
Tunda su ma NNPC sun kirawo mu jiya, suna Lagos, sun je sun taru ana ta meeting dan nake gajiya har wajen ƙarfe 1 su ma ba su gama abin da ake wannan ba.
Na'am.
Nan ma minista ya kirawo wannan meeting din an zauna, shi ma MD ya kirawo, ana ta tattaunawa da mu da masu ɗauko man da 'yan kasuwa mu kenan, yadda za a samu a danna matsalar. Saboda wanda bai san mai ba, kaga mai in ka samu matsalar yau kwana 3 babu, to sai ya kai ka kwana 10. In ya kai 10, wallahi sai ya kai ka wata ɗaya kan ka warware. Saboda kana sayarwa ana shanyewa.
Eh,
Na shiga, na sha, na yi tafiya, na shanye, na zo zan nema. Haka mai yake.
Haka ne, tabbas.
Shi kullum haka yake.
Eh.
Na'am.
To ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka samu, mai za mu ce lokaci mai tsada, musamman a irin wannan yanayi da kuke ciki kuma kuka sa a gaba.
To, alhamdulillah.
To wannan jama'a, iya tattaunawar da za mu iya kawowa kenan tare da shi shugaban wato shiyar arewa maso yamma na ita wannan ƙungiya ta dillalan man fetur ta Najeriya, wato IPMAN, Alhaji Bashir Salisu Tahir. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, muna godiya mu insha Allah.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance, wanda ta zo muku a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda kuma ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Alhaji Bashir Salisu Tahir, da kuma madadin ita wannan hukumar gudanarwa ta wato Kaftan TV Hausa, ni naku nake cewa mu yi lafiya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka.